Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV. Tashar da ke kawo muku daɗaɗɗen littattafan Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin mu na Ƙaddara, wanda ɗan Malam Babura ya wallafa. Kuma idan masu biye da mu basu manta ba, a episode 11 da ya gabata mun kwana ne inda muke cewa fitowa suka yi cikin razani suna gudu, wanda ba su san inda suka nufa ba. Sun dai nufi inda suka ga ba ta nan ne wutar take ci ba. Sautin da suka ji ya tsayar da su gaba ɗaya. Dadi ne yi salati yana ambaton Allah, ya dafe ƙirjinsa lokacin da wani ɗan ta'adda ya sakar masa alburushi a ƙirjinsa. Suka tsaya za su yo kansa, yana ɗaga musu hannu yana faɗin, "Ku gudu, ku gudu." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ƙaddara episode 12. Kairat ce da gudu ta nufi inda Daɗi ya faɗi cikin kiɗima. Momi hankalinta a tashe da ƙoƙarin ganin sun tsira, ta fusgo hannunta suka yi gaba da gudu. Gaba ɗaya gurin ya kaure da koke-koke da sautin fitar da harsashi. Gudu suke ba tare da tabbacin za su iya kuɓutar da kansu ba. Momi, Halima, Kairat banda kuka babu abin da suke yi. A lokacin sun yi nisa don sun fara nufar hanyar wajen gari, suna fara hango kwalta. Kairat ce ta faɗi, alamun ba za ta iya ci gaba da gudun ba saboda ta galabaita sosai. Dole ta sa suka tsaya domin ba ta agaji. Kuma ganin sun yi nisa da inda abin yake faruwa, sai suka yi tsammanin ko sun tsira ne. Su ma ƙafafun nasu neman ba su tangarɗa suke yi da nuna gajiyawa saboda gudun da suka sha, wanda ba su taɓa yin kamar sa ba rayuwa. Jini ne ke zuba a ƙafafun Kairat saboda ciwukan da ta ji na abubuwan da ta taka a hanyar gudun nasu. Ganin Kairat ɗin ba za ta iya motsawa ba, nan da nan ba su tsaya ba, suka ɗauke ta a daddage a daddage da ƙyar zuwa ƙasan wata bishiya da ke gab da kwalta. Da yake neman tsira suke yi, tuni sun manta da wani abu mai suna tsoro, duk da dare ne, domin lokacin dare ya yi sosai, amma haka suka zauna ƙasan wannan bishiya. Banda kuka babu abin da suke yi, dukansu babu wacce ta lura da yanayin jikinsu. To sai da suka ɗauki dogon lokaci a gurin, sakamakon tun da suka zauna ƙasan wannan bishiya har zuwa yanzu kimanin awa guda, amma ba su ji motsin kowa ba. Amma fa ko daga nan inda suke suna hango hasken wutar da ke ci a cikin gari inda suka gudu. Ƙafafunsu babu takalmi, wanda sai a lokacin suka lura da cewa ashe su ma gaba ɗaya ƙafafun nasu jini suke zubarwa. Momi babban ɗan yatsanta na ƙafa tuni ya cire, amma sai wannan lokaci da suka ji shiru ta fara jin raɗaɗi a jikinta na zafin da ɗan yatsan yake yi mata. Kanta babu ɗan kwali, bare a zo maganar hijabi. Ita kuwa Halima, da yake lokacin da abin ya faru tuni ta daɗe da yin bacci, haka ya sa ko da ta ji hayaniyar haka ta yo waje da gudu da kayan bacci ƙanana a jikinta, sai hula, ƙafa babu takalmi. Ita kanta da hankalin ya fara dawowa jikinta, ta ji kunyar rigar da take jikinta. Zuwa yanzu Kairat ta ƙara galabaita sosai, wanda ganin yanayin nata ya ƙara ɗaga masa hankali. Ta yi shiru, idanunta buɗe, tana zubar da hawaye. Cikin ƙwaƙwalwarta kuwa babu abin da ke yawo sai hoton halin da suka baro mahaifinsa a ciki da yadda ya ɗago musu hannu yana faɗin su gudu. Ta kama hannun Momi ta ce, "Momi, ya mutu, ni ma mutuwa zan yi, Momi." Haki take yi sosai tana tari, wanda zuwa yanzu kuma ya ƙara ninkuwa, zuciyarta ta wani mummunan bugawa. Yanayin da ta yi magana ba ƙaramin razana Momi ya yi ba, haka Halima ita ma da ta kasa tantance fassarar yanayin da take ji. Momi sai ta rungume ta, ta kasa furta komai, iya kuka take yi kawai tare da zubar da hawaye masu ɗumi. Halima ita ma rungume su ta yi, gaba ɗaya suka dunƙule suka rungume juna cikin tashin hankali. A daidai wannan lokaci Kairat ta fara wani tari wanda ya sa ƙirjinta riƙewa, gashi tarin ya riƙe ta kuma ya ƙi fitowa bare ta samu salama.
So take ta yi magana, amma muryarta ta yi nauyi. Da ƙarfi ta yi ƙoƙarin ƙaƙaro tarin da ya tsaya mata ya ƙi fita, ai kuwa maimakon haka sai jini ya fara fitowa ta hanci da baki. Ganin haka ya ƙara tayar musu da hankali. Mawuyacin yanayin da Kairat ke ciki ba zai iya koda kwatantuwa ba, tana jin jiki matuƙa. Zuwa wani lokaci kaɗan Momi ta ji Kairat ɗin ta yi mata nauyi a jikinta. Ya saki babu alamar numfashi bare motsi. A razana ta fara girgiza ta tana kiran sunanta, ganin ta yi shiru babu alamar motsi. Momi sai ta ƙanƙame Halima tana faɗin, "Ita ma ta mutu, Halima shikenan ta mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wani irin sautin kuka suka saki mai kama da ihu saboda yanayin sautin da ya bayar. Daidai wannan lokaci kuma ya yi daidai da lokacin da 'yan ta'adda suka zo wucewa. Ai kuwa sai wannan sauti ya sauka a kunnayensu, wanda babu jira motar tasu ta ja birki. Wani daga cikin motar da ke zaune gefen direba ya ce, "Kai, fita ka duba ka taho da su ko su nawa ne." Da sauri wani ya duro daga cikin motar ya nufi inda suke. Dama Momi tun tsayuwarsu ta ji ƙaran tsayuwar motar tasu, sannan ta ji abin da suka ce. Amma saboda zuwa wannan lokaci tuni tsoronta ya fita daga jikinta, ta yi saranda. Ita kanta jiranta ta mutuwar take yi. Don haka ta yanke a ranta babu inda za su je su. Sun kashe mata miji, sannan yanzu ga 'yarta ita ma ta mutu a dalilinsu, kuma ga gawarta a kwance, ina za su je su bar ta? Babu sutura bare addu'a, kenan wa zai yi mata wanka ya haɗa ta a binne ta? Don haka ta ji a ranta gara su ma su tsaya in ya so su haɗa gaba ɗaya su kashe su, domin mutuwa za ta fi mun sauƙi akan wannan musibar da ta same su lokaci ɗaya. Abin da take ta rayawa a zuciyarta kenan, amma abin da Momi bata sani ba, su fa waɗannan mutane ba su da imani. Mutanen da ke jin kisa cikin nishaɗi, ina suka san wata yin sutura ga gawa, bare kuma a yi maganar binnewa, ai sai dai idan ta dame su da wari ko ɗoyi sannan su je su jefar ko su ƙone, domin su kisa kawai suka iya. Don haka ko su gudu ko su ɗaya, dole a nan za su bar gawar 'yar tata. Ai kuwa ɗan ta'addan nan ya ƙaraso inda suke da gudu, yana nuna su da bindiga yana faɗin, "Ku tashi mu je." Cikin tsawa yake faɗa, amma sai suka yi kamar ba su ji shi ba, domin Momi ta yi saranda, jiran tata mutuwar kawai take. Ita kuwa Halima, duba da irin rashin imaninsu, tuni zuciyarta ta zama irin ta maza, babu tsoro ko kaɗan ciki, ji take yi da za ta samu dama ma da fusgo shi za ta yi ta makure ɗan banza, ta ƙwace bindigar ta kashe shi, ta ɗauki fansar mahaifinta da na ‘yar uwarta. To masu sauraro, za mu kwana nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran da yake kawo muku a wannan tasha tamu ta Babura a Hausa TV. Sai mun ji daga gare ku.